A wannan zamani da muke ciki, zamanin fitintunu, ayyamul fitan, ayyamul fitan, a Najeriya kake rayuwa ko a wace ƙasa a duniya, na farko ɗanka ka koya masa addini. Na farko ka fara masa da ya sha tilawan Ƙur'ani, ka zaunar da shi, ka nuna masa Allah, ya san akwai Allah. Na biyu, ka kai shi makarantar zamani, ya koyi karatu na zamani, ya zama likita ko ya zama injiniya ko ya zama wani lauya ko abin da ya kama da haka. Na uku, ka koya masa kyawawan ɗabi'u na gaskiya, riƙon amana, tausayi, girmama na gaba da shi, ƙoƙarin mutunta mutane ba tare da sai ya san wane ne ba, ya zama mutum mai jinƙai, mutum mai jin kunya, mutum mai haƙuri da makamantansu. Duk kyawawan ɗabi'u mu koya wa 'ya'yanmu. Na huɗu, in akwai hali a koya masa sana'a. A da ana koya mana ko ɗinki ko kafintanci ko gyaran mashin ko gyaran mota ko gini. A yanzu akwai sana'o'in zamani. Ka koya masa ko wani software, ya riƙa rubuta software, ko ya koyi wani abu na gyaran hardware ko troubleshooting na computers ko laptops ko kuma smartphone, ko kuma akwai installation na solar panel. Akwai abubuwa da yawa yanzu na sana'o'in hannu a koya wa yaro, suna da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Na biyar, ka bi bayansa da addu'a, Allah ya masa albarka, babu dare babu rana. Amma dan ka haifi ɗa ka yadda shi a yanzu bai ba, sai kamar waɗannan abubuwa guda biyar.